أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da abin da yake faruwa a karamar hukumar Kurfi, a ɗaya daga cikin jihohin jihar Katsina, waɗanda a ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Katsina waɗanda suke fama da matsalar ta'addanci. A halin da muke ciki yanzu, 'yan bindiga sun yi wa garin ƙawanya, yau a ɗauki wannan, gobe a ɗauki wancan. Ba da jimawa ba, kusan sati 2 da suka wuce, 'yan ta'adda sun je garin sun kai wani mummunan hari inda suka harba mace a cikinta har sai da kayan cikinta suka zube a ƙasa gaba ɗaya, ta faɗi ta mace take a nan. Sannan suka harbi wani mutum a cinya, suka harbi wani mutum a hannu, suka yi garkuwa da wani adadi na mutanen garin suka yi tafiyarsu. Haka kuma ma ba da nisa ba, ba da jimawa ba, 'yan bindiga ɗin sun zo garin inda ake gudanar da biki, suka je suka yi awon gaba da wato mata masu gudanar da biki suka tafi. Duk da mutanen garin sun yi hoɓɓasa wajen karɓo su, sai dai 'yan bindigar sun ci nasarar guduwa da mutum 5 daga cikinsu. Wannan su ne abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Mutanen ƙauyukan da ke kewaye da ƙaramar hukumar Kurfi kullum ta Allah gudun hijira suke, suna barin garuruwansu suna koma cikin gari saboda suna sa ran a can ɗin ne za su fi samun tsaro da kariya. Ƙauyen 'Yan Barza a halin da ake ciki a yanzu, ƙauyen 'Yan Barza mutane sun gudu da dama sun shiga cikin ƙaramar hukumar Kurfi. Haka ƙauyen Bahirawa, Fadimawa, Daram, Wurma, duk waɗannan ƙauyukan da na ambata mana, mutanen ƙauyen suna cikin wani hali kuma suna buƙatar gwamnati ta waiwaye su a ba su jami'an tsaro domin su ba su kariya su ci gaba da zama a yankunansu. A halin da ake cikin yanzu, ƙaramar hukumar Kurfi cike take da 'yan gudun hijira a makarantun firamare da makarantu na Islamiyya, kai har ma da gidajen mutane duk an tattaɗa cikin abin da ya janyo matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara a cikin ƙaramar hukumar Kurfi. Abin da bincike nuna, a da ƙaramar hukumar Kurfi ana hare-hare, amma kuma ba su tsananta irin wannan lokacin ba, saboda kasancewar a da akwai wasu mutum uku daga cikin 'yan banga waɗanda ake ganin su suka fi kowa ƙoƙari wajen yaƙi da 'yan ta'adda, kuma 'yan ta'adda ɗin suna matuƙar tsoron su. Ba sa iya shigowa garin gaba ɗaya sai ta ɓangaren yamma, kasancewar babban titi wanda zai ratsa ta cikin garin ya wuce, wanda yake titin Katsina zuwa birnin tarayya Abuja ne, ya faro ne daga gabashin garin zuwa yammacin garin. To garin ya fi girma ta ɓangaren yamma, al'umma ta fi yawa ta nan. Can baya ɓangaren gabas sabon guri ne, ba jama'a sosai sai 'yan gine-gine haka da aka fara. To idan suka ɓullo ta wannan gurin suna jin tsoron za a samu bayanan sirri dandanan aje a faɗi cikin gari. To kasancewar an taƙaice musu hanyar da za su shigo, ba su da wata mashiga in ba ta nan ba, ta nan ne kaɗai suke tunani za su iya kawo farmaki su yi ɓarna ba tare da an ci musu ba, sai suke kai hari ta yamma. To amma duk da haka ba sa cin nasara sosai, saboda waɗannan 'yan banga da na ambata muku da su da wasu su suna ƙoƙari sosai wajen shan gaban su da ƙalubalantar su yayin da suke ƙoƙarin kawo hari. Waɗannan jaruman 'yan banga su ne akwai Ahmadu Ziza wanda ya rasu sati 2 da suka gabata, sai kuma wani mai suna Ɗan Bauchi, sai wani mai suna Lawai. Waɗannan guda biyun da na ambata da ƙarshe, Lawai da Ɗan Bauchi, su ma bisa kaddara wa Ubangiji subhanahu wataala, abin mamaki sai sojojin Najeriya suka zo suka kama su, ana tuhumar su da ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda. An ce masu ba wa 'yan ta'adda bayanan sirri ne, wanda a halin da muke ciki yanzu suna can sashen bincike akan manyan laifuffuka da ke birnin tarayya Abuja. To tun daga lokacin da waɗannan 'yan banga babu su, duk da akwai wasu, amma dai waɗannan su ne waɗanda 'yan bindiga suka fi jin tsoro. Sai 'yan bindiga suka ƙara rena garin, ya zama da cewa suna iya shigowa garin ma ta ko'ina. Za su shigo ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. A halin da ake ciki yanzu, 'yan bindiga kamar sun wa garin ƙawanya ne, domin suna shiga ta inda suka ga dama, kuma suna shigowa garin sanda suka ga dama, su yi garkuwa da mutum yadda suka ga dama. To duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, abin mamaki sai gashi shugaban ƙaramar hukumar ya fito yana mai bayyana cewa shi fa bai san waɗannan abubuwa suna faruwa ba. A lokacin da manema labarai suke zantawa da shi, suna tambayar sa game da ƙauyuka da aka fantsama irin su 'yan Barza, Bahirawa, Fadimawa, Daram, Wurma da sauransu, waɗanda duk mutanen garin sun gudo cikin gari saboda 'yan bindiga sun fantsama su. Sai ce shi bai sani ba saboda kansuloli ba su gaya masa ba, sannan masu unguwanni da dagatai ba su sanar da shi ba. Wannan babban abin mamaki ne a ji shugaba wanda ya ɗauki nauyin amanar al'umma ya ce ko zaɓen suka zaɓe shi, kuma wannan ta faru a cikin al'ummarsa ya ce bai sani ba. Na yi mamaki sosai da na ji haka. To amma ba mamaki wannan abin da ya furta ya kwaikwayo ne daga wajen wasu manya, ya ji wasu manya suna amfani da yaran, shine shi ma ya amfani da shi, domin sawun na gaba na baya kan taka. To shi yasa ake so duk lokacin da zaka faɗi wani abu, kai ƙoƙari ka koyawa mutane abu mai kyau. Idan wani abu ba mai kyau ba ne ba, To fa duk wanda ya koyi da abin, kana da alhaki game da irin wannan abin da ka sanantawa mutane. Ba tare bata lokaci ba, yanzu bari in sanya muku zantawa da manema labarai suke da wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutanen garin, suka ba da labarin mawuyancin halin da suke ciki da irin ƙalubalen da suke fuskanta, da kuma zantawar da aka yi da shi shugaban ƙaramar hukuma, yana mai musanta, yana mai nuna shi bai san an fantsami mutanen ƙauyuka na Kurfi ba.
Madalla, yanzu kuma sai Katsinar Dikko. Kamar yadda kuka ji a taskar rana cewa mutane a ƙauyukan Kurfi na rugawa zuwa cikin garin Kurfin a kulla yomin don guje ma harin 'yan bindiga. Lamarin ya yi ƙamari ta yadda wani ya shaida mana cewa ya shafe wata guda yana kai goro da mari a kan hanyar domin tsira da rayuwarsa da ta iyalinsa da ma dabbobinsa.
To yanzu an na same ku nan kun yi cirko-cirko, wani aikin ake yi?
Mu aikin da muka yi, muna son mu ɗauki sunayensu kamar yadda aka ce a tantance su, mu kai su makarantar Ƙofa Yamma a tantance su, su zanna nan wurin alabashi. In mun gama aikin su, hukuma ta zo ta ga abubuwan da ke tahiya, wanda kila mai yiwuwa Allah zai kawo lokacin karewa abun nan.
Gwamnati a matakin ƙaramin hukuma ta san da lamarin?
Ta san da shi.
Na'am, to kenan ita sa ku aikin kenan.
Ita ta sanya mu.
Akwai wani mataki da zai biyo baya kenan?
Eh to, yanzu dai ba a ba da matakin da suka ba mu dai na yau dai, iyaka abin da suka ba mu kenan, kamar din da suka ba mu mu kai su makaranta. Akwai nan Ƙofa da wai shiyan Maimani, akwai nan shiyar Sola.
Ko a matsayin ku na jami'an vigilante a wannan ƙaramar hukuma ta Kurfi, wani irin ƙoƙari kuke yi wurin ganin cewa wato wannan balahira ta zama tarihi?
Kaga dai duka ƙauyukan nan muna ƙoƙari bakin gwalgwado, amma duka ƙauyukan nan misali kaga ya zama na ba inda ba a kewaye ba. Da muna tunanin gabas in dai ta zo nan wurin ba ka soye ba ɓarawo zai wuce gabas, amma yanzu an waye gari duka kudu da arewa, gabas da yamma sun mamaye wajejen. Kaga mun koma mu ke tsakiya yanzu.
Me hakan ke alamtawa ga tsaron al'ummar da ke wannan ƙaramar hukuma?
To alamta Tsaron al'ummar nan misali, tunda abubuwa ne da sun taho da ana yin aikin nan misali, sai aka dawo daga baya aikin nan ya kwaskara a yi komin mutum na son yayi, da zaran a ce ma kai ke sai ma kanka batir, ka sai ma kanka ba menene abinci ma ba za ka iya samun shi ba. Kuma gari ya waye misali ka je ka hana idan ka bacci, ka kai ƙarfe 4 na asuba ka je gida ka kwanta, gwamnati ba za ta iya ma komai ba. Kaga dole wasu abubuwan suka ɗan ragu, wasu suka janye.
Bayan ƙaddamar da bincike game da yadda mutane ke fita daga ƙauyukansu suna rugawa domin guje ma ayyukan ta'addanci zuwa cikin garin Kurfi, shalkwatar ƙaramar hukumar Kurfi ta jihar Katsina, shugaban ƙaramar hukumar, Manir Shehu, ya haƙiƙance cewa ba haka lamarin yake ba. Asali ma su a matakin ƙaramar hukuma ba su san da batun ba. Sai dai ya jaddada cewa suna ɗaukar matakai irin wadda ya ce gwamnatin tarayya da ta jiha ke ɗauka wajen ganin an zauna lafiya a yankin.
Abin da nake so in ji, kun san da matan suna fitowa daga wannan ƙauyukan suna zuwa nan Kurfi gudun hijira sai da safe su koma?
Wallahi ban sani ba, yanzu nake yi ta wurinka.
To ku a matakin ƙaramar hukuma ba wani bincike da kuka yi domin ganin cewa ko lamarin shin da gaske ne ko akasin haka?
To abin da baka sani ba ka yi bincike kan shi. Yanzu nake jin labarin wurinka, ba shi la no balantana an yi wani bincike. Yanzu da kake ga masa yi binciken ko? Yanzu nan kana gaya mana nan ina gama zan fara bincike abin yake. Saboda ba suna da kansila bai gaya mana, suna da mai gari, mai garin su bai gaya mana ba.
Haka.
Muna da SA, SA bai gaya mu ba. Muna da masu unguni, masu unguni ba su gaya mu. Shi kanshi dan bangan da kake magana bai gaya man ba. So I just heard it from you. Kaga yanzu sai in fara bincike ko?
Na'am, to amma mai shugaban ƙaramar hukuma, kamar wanda suka hito daga wajen Bahirawa sun faɗi cewa akwai wanda ya shafe kusan kwana 30 yana irin wannan zirganiya haka, ya ɗauko dabbobin shi ya zo nan Kurfi ya kwana da sauransu. Kuma a matsayin ku na shugabannin al'umma da ya kamata a ce kuna da rahoto na duk me ke faruwa a kullum, irin wannan labarin bai zo muku ba?
To ina za mu same shi tunda ba a gaya man ba? Tunda an gaya ma yana na gaya maka da san issue ne wanda ka gaya mani ban sani ba ni. Kansulorin su ya kamata a tambaya. Sun yi rahoton to da chairman ba san ana yi ba. Tunda ni ba almusuru ba ne, abin da na sani ai shi zan iya rubuta mu gwamnati kuma shi zan take action again.
Na'am.
To gaskiya ni ban san abin da ke faruwa ba. Ni all what I believe ana in an yi wannan sakarcin za mu je mu mutane jaje ko mu taya su addu'a ko mu ci gaba da addu'a, saboda all what we believe da gwamnatin jiha da federal government are trying their possible best, saboda babu duk inda shugaba yake ya sai ga an zauna lafiya. To gaskiya ni ba san waɗannan abubuwan ba.
Yanzu
Allah shi ta haka malam.
wani irin ƙoƙari ne wato gwamnatin ƙaramar hukumar Kurfi take wurin ganin cewa ta inganta tsaro a wannan ƙaramar hukuma?
Duk hanyar da ka sani gwamnatin jiha na bi na a tabbatar da ita gwamnatin tarayya ana bi, ita muke bi, muna bi da addu'o'i da kuma 'yan banga da 'yan sanda duk suna bakin ƙoƙarin su, domin in ma kana neman ƙarin bayani ka sai shekaran jiya wurin DPO Za ka ga muna da hotuna da kuma bayanai na recovery da aka wu na mutanen da aka sai da su, an kawo an dawo da su, da kuma dabbobin da aka ɗauka, kama ya shanu da tumaki da awaki, duk mutanen kuma sun zo sun identify an ba su.
Amma mai girma shugaban karamar hukuma, abin zai zo da mamaki a ce mutane suna hitowa daga ƙauyukan da kila yawan sai kai huɗu ko biyar zuwa shida, amma kuma suna komawa da safe, kuma har gashi 'yan banga suna ɗaukar sunayensu. A binciken da muka ya tabbatar da haka kuma, amma a ce kai shugaban karamar hukuma wanda shine ya kamata a ce ya san komi na ɓangaren tsaron karamar hukuma, amma ka ce baka san da labarin ba.
To ya kamata ya gaya ma. Tunda ni ba almusulu ba ne da zan sani.
Yana daga cikin haƙoƙin shugaba na ya bincika ya ji irin abubuwan da ke faruwa daga bidiyos nan da audio suna yawo.
To duk hanyar da nake bincike ni ba wannan labarin bai zo min ba. To.
Manir Shehu, shugaban ƙaramar hukumar Kurfin jihar Katsina, a lokacin da yake musanta cewa mazauna ƙauyukan Kurfin ba sa fita zuwa garin Kurfin domin samun mafaka. Sai dai faifayin bidiyon da wakilinmu Ibrahim Dutsen ma ya naɗar mana ya tabbatar da lamarin. Amma dai shugaban ƙaramar hukumar ya ƙi yadda ƙamarin na faruwa. To da wannan ne kuma Ukasha.
To magana ta gaskiya, wannan magana da shugaban ƙaramar hukuma ya faɗa hankali ba zai taɓa yarda da ita ba. Magana ce da kai tsaye za mu iya cewa ba haka take ba, ba zai taɓa yiwuwa a ce kana shugaban ƙaramar hukuma barayi su zo cikin garinka a riƙa kashe mutane su riƙa gudun hijira ka ce wai baka sani ba kawai saboda mai unguwa bai gaya maka ba, ko saboda dagatai ba su gaya ba, ko kansiloli ba su gaya maka ba. Kai ɗaya ne daga cikin al'ummar wannan gari. A kaddara kai ba shugaba ba ne ba. Ta za ka kasa jin halin da yankin ka yake ciki? Bari in ba ku misalin da za ku gane hakan a fili. Muƙaddara cewa mutum yana da wani gida da yake da ɗakuna da yawa, yana da 'ya'ya da mata. Sai barayi su shigo gidan su riƙa bin mutane suna sacewa ɗaya bayan ɗaya. 'Yan gida suka kaure da ihu suna neman ɗauki. Ya kwance su abinsa, sai gari ya waye ya ce shi fa san bai san haka ta faru ba, don ba wanda ya kwankwasa masa ƙofa ya shiga ɗakin sai ya ce baba ga abin da yake faruwa. Me mutane za su ɗauki wannan? Kai tsaye za su ɗauki wannan a matsayin rainin wayo. To wannan shine daidai da misalin abin da shugaban ƙaramar hukumar Kurfi ya faɗa a halin da ake ciki a yanzu. Da haka muna kira ga hukuma da ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wajibi ne a kiyaye rayukan al'umma, a kiyaye jinanansu da dukiyarsu da mutuncinsu. Kuma idan ba duniya fa akwai kiyama. Duk mutumin da aka kashe, duk macen da aka tozarta alfarmarta aka yi mata fyaɗe, duk wanda aka kwacewa kuɗaɗe, wallahi tallahi Allah sai ya tambaye ku ranar gobe alkiyama. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala da zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.